Da ainihin wato huɗu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 14 ga watan 10 shekara ta 2013 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka na Suratul Al'an'am. Ina jin a satin da ya wuce mun tsaya ne akan aya ta 9 ko nan za mu tashi kenan ko nan muka tsaya. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Kuma daga walau nazzalnahu.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu, suka ce, laula unzila alaihi malak, ina ma da a ce an saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mala'ika ko da mutum gudan shi ne. Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amr, in dai mun saukar da mala'ika, ai la wajaba al-amr, to da al'amari ya wajaba, la wajaba al-azab, azaba ce kawai za ta tabbata gare mu. Kuma wa hada sunnatullahi ta'ala fil kuffar annahum mata tarahu ayatan fa unzilat thumma lam yu'minu istu'thiru bil azab. Sunnar Ubangiji ne duk lokacin da kafirai suka nemi Allah ya saukar da wata aya, aka saukar da ayar ba su yi imani ba, to Allah sai ya tumbuke su da azaba. Thumma la yunzaruna, sannan ba za a jinkirta musu ba, ai la yumhalun, ba a saurara musu, ba a jinkirta musu. To sun ce sai an saukar musu da mala'ika sannan za su yi imani. Allah ce lokacin da kuka mala'ika to azaba ta tabbata. To shine ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, da ma za mu sanya shi ya zama mala'ika, ai law arsalna ilayhim malakan, da za mu saukar musu da mala'ika, to ko mala'ikan ma za mu saukar musu, sai dai mu saukar da shi a bisa siffa ta dan adam. Yani la ja'alnahu malakan la ja'alnahu ala suratil bashar, da mun sanya wannan mala'ika sai ya zama a bisa siffa ta dan adam. Li'annahum la yastati'una an-nazara ila al-mala'ika, saboda ba su isa su kalli mala'iku ba. Ko mun kafircin su, inda za a sauka musu da mala'ika a surar mala'ika, to ba su isa su gan shi ba. Hatta mala'ika Jibril yana zuwa gurin Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a sifa ko surar wani mutum da ake ce da shi Dihiya a ibnul Kalbi, Khalifatul Kalbi, Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. Da surar wannan mutumin manzon Allah, wato mala'ika Jibril ke zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mala'iku sun zo gurin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, shi ma din sai suka zo masa da surar mutane guda biyu. Kenan ko da ma kun ce a saukar muku da mala'ika ɗin, to Allah zai saukar da mala'ika, amma sai ya canja masa kama a bisa siffar ɗan adam, shine za ku iya ganin sa. Amma in ba haka ba zai gano ba. Wala labasna alaihim ma yalbisun, Allah ce da kuma mun ainihin wato cakuɗa musu abin da suka cakuɗa wa kansu, ai khalatna alaihim ma yakhlutun, abin da suke ƙoƙarin cakuɗawa su likitar. La shabbana alaihim, da sai mun rikitar da su kamar yadda suka nemi su likitar da kansu, likitar da al'ummarsu, sai su kasa ganewa. Fala yadruna amalakun huwa am adami, ba za su fahimta ba su gane shin wannan mala'ika ne ko kuma ɗan adam ne. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa magana a saukar musu mala'ika ko an saukar da mala'ika din ma bai da amfani gare su. Walau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas Malakan rasula. Kuma shi mala'ika irin halittarsa, tsarin da aka yi masa ba irin ta ɗan adam ba ne, so ba za ka iya rayuwa da shi a bisa sifarsa ta mala'ika ba, za ka iya rayuwa da shi kamar yadda kake rayuwa da ɗan uwanka wato ɗan adam ba. Kuma ni'ima ce akan ku babba da Allah ya turo muku annabi manzo, har ma kuka samu dama ma kuke ja da shi, har kuke jayayya, kuke maganganu ma da shi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Hakika ba karamar ni'ima bace, ba karamar baiwa bace ba ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala musu arziki ya turo musu manzo daga cikin su, wanda yake yana karantar da su littafin Allah kuma yana karantar da su sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah kuma ya ba da labari dangane da izgilanci da waɗannan mutane suke wa manzannin Allah. Sai ya ce mai kuma?
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Wannan Allah yana rarrashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hakika an yi izgilanci wa manzanni kafin kai. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika kenan. Kamar yadda aka ma izgilanci kai Muhammadu. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai waɗanda suka yi izgilancin Allah ya saukar musu, shine fahaka. Kalmar fahaka tana nufin ai ahata wa nazala. Fahaka bil ladina sakhiru minhum, waɗanda suka yi izgilanci daga cikin su sai Allah ya sauka musu da bala'i iya gwargwadon izgilancin da suka yi. Jaza'a istihza'ihim min al'azabi wan niqma, gwargwadon izgilanci, sakamakon izgilanci da suka yi Allah ya sauka musu da azaba da kuma hukuma. So kai haƙuri ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kai dai aka yi wa ba, an yi wa manzanni ma da suka gabace ka, su Nuhu ɗin nan duk an yi musu, wasu ma kashe su aka yi, su annabi Yahaya, su annabi Zakariya, yanka su ma aka yi yankan rago. Shi ma manzon Allah suka yi taimai izgilanci, sai ya taho yana tafiya sai ya ce Muhammad, ya juyo sai ya ce ba kai ba. Rashin kirki, iya rashin kyautawa. Qul siru fil ardi, gaya musu ku tafiya a bayan ƙasa. Gaya musu ya Muhammad, ya ula'il mukaththibin al mustahzi'in, waɗannan waɗanda suke izgilanci maƙaryata, gaya musu ku tafiya a bayan ƙasa, mu'tabirin, kuna masu ɗaukan ibra da lura, bil uquli wal fikr, da hankalinku da tunani. Sun manzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, sannan ku duba ku ga ƙarshen makomar waɗanda suke masu ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, akhiru amrihim, ƙarshen al'amarin su. Wa kaifa awrasahum al-kufra wat takdhib al-halak, ku duba yadda Allah ya gadar musu dangane da kafirci da suke da ƙaryata annabawa, Allah ya gadar musu da halaka. Kenan wannan yana nuna cewa waɗanda suka yi rashin mutuncin da suka yi izgilancin da ba su samu nasara ba, ballantana ku na ƙarshe wanda aka haɗa ku da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan yake nuna haɗarin mutane da suke izgilanci da addini. Akwai mutane da za su rinka yi wa izgilanci da gemu saboda ka tsaye da gemu, ko su ma izgilanci da ainihin wato wando da kake sawa dan kana dangala wando, ko su ma izgilanci saboda addinin da kake, ko ma izgilanci saboda dai wani ra'ayi wanda kake da shi na musulunci su kuma ba su da shi. To sakamakon mai izgilanci halaka, sakamakon mai izgilanci tabewa. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da ayoyin Allah kuke izgilanci, da Allah da ayoyin Allah ake izgilanci, to kar ku ba da hanzari, kun kafirce bayan imanin ku. Kenan yi wa addinin Allah izgilanci kafirci. Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله.
Na'am.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Kul ga ya musu ya Muhammad li haula'il kuffari mukaththibin, waɗannan kafirai masu ƙaryata Allah, masu izgilanci, liman ma fi samawati wal ardi, nawaye ne abin da ke cikin sammai da ƙasai, nawaye? Idan sun baka ansa, sun gaya maka nawaye ne, kul lillah, ka gaya musu ai al'amarin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ko ma nawaye suka ce to na Allah ne, ka gaya musu na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta wa kansa, ya hukunta. Kataba yana nufin qada. Kataba ala nafsihi rahma ai qada ala nafsihi rahma. Ubangiji ya hukunta cewa wa kansa da kansa zai yi jin kai tabaraka wa ta'ala. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Kuma wallahi sai Allah ya hada ku, sai Allah ya gama ku ranar tashin alkiyama, ranar da babu shakka babu kokonto a cikin ta. Wannan lam din lamul qasam ce da kuma nunut tawkid. La yajma'annakum, wallahi sai Allah ya hada ku. Wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamah, ana nufin fi yawmil qiyamah. Za ku haɗu tun daga kabari, za ku haɗu daga kabari, za a tashe ku hufatan uratan ghurla, loba ba takalmi ba komai ba riga, tsirara. La raiba fihi, za a haɗu a kiyama ba kokonto. Alladhina khasiru anfusahum wa hum la yu'minun. Lalle Allah ya ce waɗanda suka yi hasara kawukan su, ay khasiru anfusahum, waɗannan to su ne za ga ba su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya wajabta kuma ya rubuta cewa zai yi jin kai, zai rahama ga wanda ya bi shi. Ya zo a cikin riwaya ingantacciya, riwayar Imam Bukhari a cikin Kitabut Tauhid, daga Abu Huraira, da Allah ya ce lamma qada Allahu khalqa, yayin da Allah ya kammala halitta gaba ɗaya, kataba kitaban fa huwa indahu fawqa al-arsh. Allah ya rubuta abu rubutawa a wajensa a saman al'arshi. Inna rahmati ghalabat ghadabi, lalle rahamata ta rinjaye fushina, lalle rahamata ta rinjaye fushina. A wata riwaya daga Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi mi'ata rahmatin, Allah yana da rahama rahama guda 100. Kason rahama kaso kaso guda nawa? 100. Yace wahidatan bainal jinni wal insi wal baha'imi wal hawam. Ƙwaya ɗaya a cikin ɗarin nan aka raba ta a tsakanin aljanu da mutane da sauran dabbobi da awaki da tumaki duk da ka sani. A rahaman nan ƙwaya ɗaya muke ainihin ta'atufi, muke tausasa wa juna, muke sauƙaƙa wa juna. Wa biha yatarahamun, annabi ya ce da wannan rahama ƙwaya ɗayan nan ake jin ƙayin juna, shine wa biha yatarahamun, da wannan rahama ƙwaya ɗaya. Wa biha tata'atafu al-wuhushu ala auladiha, da wannan rahama ƙwaya ɗaya dabbobi suke ta'atufi akan 'ya'yansu. Dabba take tausaya wa 'yarta, kaga dabba dabba ce amma ba za ta tattake 'yarta ba in ta haife ta, tana ƙyale ta, tana tausaya mata. Kaga yadda kaza take tattara 'ya'yanta, jariran 'ya'yanta a cikin fuffukenta, ita ta sha sanyi amma 'ya'yan su sha ɗumi, dan ita ba ta da bargon da za ta lulluɓa. To duk wannan a cikin rahama ƙwaya ɗaya ta Ubangiji na ɗaiɗaiku. Ka duba dai kare, duba kare da ƴar kare, amma duk inda ka karya da ƴarta to tana tausaya wa 'ya'ya. Wannan duk cikin rahamar Ubangiji. Wa akhara Allahu 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Allah ya jinkirta rahama 99. Wannan rahama 99 ɗin da ita ne bayi za su ji kan Allah zai ji kan bayi ran tashin kiyama a hisabi. Yanzu duk tausayi, duk jin kai, duk abin da muke samu a duniya, duk rahama da ake samu da mu da mutane da sauran dabbobi gaba ɗaya rahama ɗaya ce. Sauran 99 sai an mutu. Allahu akbar. To kaga shine ma'anar kataba ala nafsihi ar-rahma, kataba ala nafsihi ar-rahma. Riwaya ta zo daga Umar dan Khattab. Wannan riwaya ita ma riwaya ce Bukhari ya fadda ita a cikin Al-Adab da Muslim a cikin Kitabut Tauba, cikin Kitabul Adab. A wannan riwayar daga Umar dan Khattab, wata rana an zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayi ribatattun yaƙi, sai ga wata mace aka ga nononta ya cika, ma'ana kamar tana shayarwa ne kenan aka kamo ta. To ashe tana zagaya, tana zagaya, sai ta tarar da ɗan nata ma shi ma duk an taho da shi. Sai ta tarar da nononta a cike, ma'ana akwai buƙata a sha, ba a sha ba. Tana zuwa sai ta ga yaronta, ta ɗauki wannan yaron ba tare da ta jira umarnin kowa ba, tana ɗaukansa ta rungume shi kawai, sai ta buɗe nonon nan ta fara bashi. Wa arda'atu, annabi yana kallon ta sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzo Allah yake cewa a tarawna hadhihi tarihatan waladaha fi nar? Yanzu ku jama'a kuna ganin wannan matar za ta iya ɗaukan wannan ɗan ta jefa shi a cikin wuta? Ta ɗauke shi da jefa shi a wuta, kuna ganin haka zai yi? Sahabbai suka ce la, wa hiya taqdiru ala alla tatrahahu, ba za ta taɓa jefa shi ba in dai tana da ikon ba za ta jefa shi ɗin ba. Sai manzo Allah ke cewa Allahu arhamu bi ibadi min hadhihi bi waladiha. Allah to ya fi tausayin bayinsa sama da yadda wannan matar take tausayin ɗanta. Tausayin ku da Allah yake jin kai, rahamar da Ubangiji yake yi wa bayinsa, wallahi ya fi na wannan matar da take yi wa ɗanta, ko kwatantawa ma ba za a yi. Haka Imam Bukhari ya fidda wannan riwaya sahihiya a cikin littafinsa na Sahih al-Bukhari. So jama'a, wannan yana nuna mana duk jin kai Ubangiji da rahamarsa kuma ran tashin kiyama zai haɗa mu, zai tara mu, zai mana hisabi dalla dalla dangane da abin da muka aikata. Ya rage ga mutum kuma ya ƙoƙari ya aikata aiki na ƙwarai. Na'am.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil layli wan nahari, na Allah ne, na Allah ne, shi yasa ya ce walahu, kayan Allah ne, mallakar Ubangiji ne. Ma sakana fil layli wan nahar, duk abin da ya tabbata ya zauna. Kalmar sakana tana nufin istaqarra, an gane ko? Wasu suka ce ma sakana ai ma taharraka, duk abin da yake motsi dare ko rana, ko duk abin da yake zaune dare da rana ya tabbata, duk wata halitta da ka sani ta Allah ne tabaraka wa ta'ala. Me yasa aka ce aka yi amfani da as-sukun? Suka ce saboda rahama da jin kai ko ni'ima ta fi yawa a cikin sukuni sama da motsi. Duk abu halitta da ka sani gaba ɗaya, jami'a ma fil ardi ma yamurru alaihi al-layl wan nahar, duk abin da dare da rana yake bin ta kansa in dai a duniya yake, wala na Allah, babu wani kayan da ba na Allah ba, da arni da musulmi da inyamuri da kafiri da bafulatani da bayarbe, duk na Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim. As-sami' Allah shine mai jin sautin mutane, duk abin da suke faɗa Allah yana ji. Al-alimu kuma Allah shine masani bi asrarin nas, duk sirrinka Allah ya sani, duk abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka Allah ya sani. Wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibukum billah wa ya'lamu Allah. In kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ko ku bayyana ko ku ɓoye, Allah zai muku hisabi, kuma Allah yana sanar shi tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce mai kuma?
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Qul ga ya musu ya Muhammad, a ghayra Allah attakhidhu waliyan? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu wani Allah zan riƙa wali in watsar da Ubangiji na? Ga ya musu haka za a yi? Yaya zan bar Allah in kama wani Allah? A ghayra Allah attakhidhu waliyan rabban wa ma'budan wa nasiran wa mu'ina? Yanzu wani ba Allah ba shi zan riƙe shi a matsayin Allah, abun bauta, mai taimako, mai agaza, in bar Ubangiji fatiris samawati wal ard, mahalicin.
Sammai da ƙasai in bashi Allah ɗin, khaliquha wa mubdi'uha wa mubtadi'uha. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake azurtawa, ba a azurta shi, shine yut'im wa la yut'am. Kamar yadda Allah ce: ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Shi yake ciyar da kowa kuma ba wanda yake ciyar da shi. Qul, gaya musu, inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ni ai wajen imani ma an ce zama ni ne na farkon wannan al'umma cikin wanda na miƙa wuya. Duk al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda ya fara miƙa wuya in ba shi ba. Allahu akbar. Al-istislamu li amrillah. Wala takunanna min al-mushrikina. Kakka zamanto cikin mushrikai masu hada Allah da wani tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana nuna mana kada wani ya riki wani ubangida ba Allah ba. Ma'ana ubangidan da shi zai ɗau nauyinsa, ubangidan da shi zai ba shi lafiya, ubangidan da shi zai ba shi arziki. A'a. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Yanzu wani Allah kuke umarta na in bauta, ya ku jahilai? To ya zan bauta wa wani wanda yake ba Allah ba, wanda shi yut'am ne, amma Allah na Ubangiji na wala yut'am, ba a ciyar da shi. Kuma dole ne ya zama mutum ko aljan. To su kuma mutane da aljanu gaba ɗaya Allah ya su ne don bauta. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Wannan tana nuna mana kada a riki wani ba Allah ba, tana koran shirka kenan. Kar ka bauta wani ba Allah ba, kar ka nemi taimakon wani ba Allah ba, kada ka ɗauka wani yake azurta ba Allah ba, kada ka ɗauka wani ne zai baka mulki ba Allah ba, kada ka ɗauka wani ne zai baka sarauta ba Allah ba, kada ka ɗauka wani ne zai baka arziki ba Allah ba. Wallahi duk abin da Allah ya rubuta maka za ka samu a rayuwarka, wallahi sai ka samu. Ko me za su yi ta tare ma, su ta tarewa, su ta tarewa, sai ka kai wannan matsayi. So dan adam bai sai ma komai ba, wannan gajiyayye dan adam da'if, miskin, muhtaj, miskini ne, gajiyayye ne, mabukaci ne zuwa ga Allah. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Gaya musu ya Muhammadu, inni akhafu, lallai ni ina jin tsoron, in asaitu rabbi, yayin da wato na saba wa Ubangiji na, fa abattu ghayrahu, na bauta wani ba Allah ba. In dai na saba wa Allah, na bauta wani ba shi ba, azaba yawmin azim, to ina jin tsoron azabar rana mai girma, ita ce ranar tashi alƙiyama. Gaya musu, kai kanka kana jin tsoron kiyama, gaya musu. Kalima annabi aka ce ya gaya wa mutane shi kansa yana jin tsoron azabar tashin kiyama. Sai wani ya zo ya sha iska ya ce wai shi baya jin tsoron wai wani kiri ma baya jin tsoron sa, baya jin tsoron wani kiri, baya jin tsoron tambayar kabari, saboda wani ya tsaya musu ya wuce. Kaga shirka, shirka, mutane suna ta shirka a rediyo. Mutum ana zuga shi mahaukaci ne, tunda mahaukaci ne uwarsa bata ci haihuwarsa ba, ya ta hauka a cikin mutane, ya ta hauka, ya ta hauka. Kai ka san waye wani kiri? Kai ka san waye mala'ika? Da ba yanzu izgilanci ya kai kuma da mala'iku ake yi. Ba ka jin tsoro, insha Allah za ka haɗu da shi kuma. Bai da ranar da kuka haɗu ka ce ba ka jin tsoro. Malam, hatta mala'ikun Allah, hatta annabawan Allah, su ne da asfiya'ullah, zaɓaɓɓun Ubangiji ko, wallahi malam suna jin tsoron gamuwa da Ubangiji. Amma irin wannan rayuwar da ake yin ta a cike da zalunci, mulkin da ake yin sa a cike dam da zalunci da ha'inci da yaudara da cutar mutane, kama karya, ba zai irgu ba. Amma wani ya fito ya saki baki ya ce wai shi wai baya jin tsoron wani mala'ika ma ba Allah ba. Saboda suna bauta wa nan Allah, suna faɗin magana su faranta wa wani ɗan adam, su bakanta wa Allah. Kuma ba wani abu kai ka ɗauka wani abu, magana ce kurin ta bera ta samu na ƙashin miya kawai. Bayani ne ya ƙare a Ne kawai. Ubangiji Allah, ka raba mu da wannan gafala ta ƙarshen zamani. Masu abubuwa suna ta bayyana daga wannan haukar gobe ta jibi kuma ta fita. Allah yana da haƙuri, Allah yana da haƙuri, Allah yana da haƙuri, Allah yana da haƙuri. Gaya musu, in asaitu rabbi, ni ma in na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azabar kiyama. Man yusraf anhu yawma idin.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Na'am.
وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu, duk wanda aka kautar masa azaba ta kiyama. Man yusraf al'azabu anhu, wanda aka cire masa azaba, aka ɗauke masa azaba. Wa man yusrif Allahu anhu al'azab, duk wanda ya ɗau Allah ya ɗauke masa azaba. Kamar yadda ya zo a kira'ar Hamza wal Kisa'i da Abubakar an Asim da Yaqub, man yusrif maimakon man yusraf, suna karanta da yusrif a maimakon yusraf. Faqad rahima, haƙiƙa Allah ya masa rahama. Duk wanda Allah ya ɗauke mai azaba a kiyama, Allahu akbar, faqad rahima. Ma'ana Allah da kansa ya ce in dai aka ɗauke ma azabar kiyama, in dai an ɗauke maka kiyama, in Allah ya tashe ka a kiyama kaga baka cikin azaba, to ka tabbatar ka shiga cikin rahamar Ubangiji, ka shiga ka tama ala nafsi rahama wancan da aka dan Allah da kansa yana jinjina azaban nan ta kiyama ba ta da daɗi. Inna azaba kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Yusraf anhu, Allah Ubangiji ka sanya mu cikin waɗanda za ka kautar da azabar jahannama a kansu albarkacin wannan azumi da muka yi na rana Arfa, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa dhalika al-fawzul mubin, wannan wato shine babban rabo, wato an-najatul bayyina, wato rabo wanda yake mabayyani. Idan Allah ya taimake ka yayi maka azaba, ka ji daɗi. Gaba ɗaya rayuwar malam ana yin ta ne dan a samu kuɓuta daga azabar Allah. Rayuwar ba ta yi ba, astaghfirullah wa atubu ilayh. Yayin da ka mutu Allah zai ma azaba, rayuwar ba ta yi daɗi ba, ba dace ba, an ɓata shekaru a banza, an yi hasara, an tabe. Duk ranar da aka zo ana kafa sikeli, ana lissafi, ana ɗora mutane, ana musu lissafi, mutum ya ga ya faɗa a hannun hagun ya shiga uku. Abdullahi dan Umar ya yi mafarki, ya ce na yi mafarki an samu a layi kiyama, ana ta jefa mutane wutar jahannama a layi. Ya ce na ga jahannama nan kamar wata rijiya, irin rijiyar nan tafkekiyar rijiya wanda ba a yi mata baki ba, haka ake zira mutane kamar rami ne kullum an tura mutum ya daina jefa zai sama. Ya ce an zo dab da ni, kafin a zo kaina sai na faɗi. Ya je gaya manzo Allah labarin da ya ce kaji kaji. Manzo Allah ya ce ni'amar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Madalla, madalla da mutum Abdullah law kana yusalli min al-layl, ina ma da yana sallah da daddare. Wannan sai yake nuna wanda yake so Allah ya kuɓutar da shi daga azaba a kiyama ya rinka sallah da daddare, ya rinka sallah da daddare. Allah ya azurta mu da tashi da daddaren mu mai sallah. Allah ya taimake mu, ya sa muna da rabo duniya da lahira. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu shimfiɗa mizanai, sikelai, ma'aunai, sikeli sikeli, irin yadda ka san sikeli ana auna kaya. Allah zai kawo mala'iku su ta kaɗe su a kiyama. Shine wa nada'u al-mawazin al-qist, kuma na adalci, yawm al-qiyama, a ranar kiyama. Kiyama an ce da kiyama kiyama ne saboda a tsaye ake komai, ba zama. Fala tuzlamu nafsun shay'a.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah yake cewa alladina Atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba wa littafi at-taura da Linjila, ya'rifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu, bi na'atihi wa sifatihi, da sifofinsa, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ainihin yayansu, ko sama da yadda ma suka san yayansu, yadda za su iya ware ɗansu a cikin ɗa 1000. Yanzu idan za a tara yara 1000, kaji malam, yaro yaro 1000, a cikin dubun nan a ce ka je ka ciro ɗanka, kana shiga ba ɓata lokaci za ka dawo naka. Ka ji wani ikon Allah ma. Ba wanda zai je ce wallahi ban gane ɗana ba. Kai akwai yadda ma ake, na ga wani wata ƙasan wani ƙasa a Saudiya na gani suke yi a sallah haka irin wannan, kamar na gobe sallah ɗin nan, abin da ake yi shine sai a je a tara, wato wani abu ake sai a tara yara ƙanana irin 'yan shekara 3, 4, wanda sun fara tafiya masu wayo, sai a zuba kamar guda 15, sai a taro iyayensu mata su ma su 15. Kun fahimta? Sai a zube yaran. To yaran za a yi musu training din, a koya musu cewa kar wanda ya je gurin uwarsa. To sai a sa kowa ta bi layi layi ta gane ɗanta. Kuma in sun zo za a sa musu wani kayan da ba da shi suka zo ba, don kar ma a sa wa yaron wani kaya da in ta zo za ta gane. Sai a rufe musu ido ake yi, ba wai ido da ido ba. Kowace uwa sai a rufe mata idonta gaba ɗaya kirif da wani abu. Sai ta zo tana lalube, tana shafawa, tana dubawa, ta shafa ɗan kunnen nan, ta ɗan shafa nan, ta ɗan shafa. Wallahi nake gaya maka, mutum sai ya gama shafewa, ya gama shafewa, sai ya je kama wani. Yaran dama duk kansu ɗaya. Idan ya kama, in ta kama wani, sai ta je ta zauna. Sai wannan ma haka, wannan ma haka, kowa sai ya kakkama. Ai ta dariya ya kallo da shaɗi. Shikenan sai a kwance wa kowa idanta. Sai mutum ya duba, wata ta ga ta kama ɗanta, wata ga ta kama ɗan wani, wata ga ta kama ɗan wani. Amma wallahi malam, mahallin shahid, akwai wanda din sai ga ta kama ɗan nata, ta wuce 15 ɗin gabaki ɗaya, ba ta samu ba, sai ta sake dawowa, sai ta zo kan ɗanta sai ta kama. Ka duba malam wata irin hikima. Kai yanzu da ya za ka gane ɗanka idan ka rufe, ya za ka gane shi? To, Allahu alam. To waɗannan mutanen malam sun san Muhammadu, tsabar karanta Muhammadu a cikin littafin sun san shi sama da yadda suka san yayansu. Alladina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi hasara wa kawukansu, fa hum la yu'minuna, waɗanda kuma ba su yi imani da Allah tabaraka ta'ala haƙiƙanin imani ba, ba su yarda da Allah haƙiƙanin yadda ba, ba su yarda da aljanna haƙiƙanin yadda ba, ballantana kuma wuta dama inkarin ta suke yi. Allah ya kiyaye mu. Abinda muka faɗa ne daidai, muna roƙon Allah ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya ce babu abin da za a zalunci rai da shi ko ɗaya. Wallahi abin da kai malam shi za ka tarar da shi. In kana mithqala habatin khardalin ko ataina biha. Wallahi ko ƙwayar komayya ne, wallahi sai mun zo muku da shi. Wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa masu hisabi, kuma hisabi irin namu ya isa. So akwai hisabi, akwai hisabi dalla dalla, kuma akwai mutuwa. Kamar yadda ka san akwai rayuwa ko ba yanzu kana rayuwa ba, to akwai mutuwa. Daga yau kanka sake cewa Allahu akbar. Daga yau dama mun zo ne don mu gwada nauyin imani kawai. Sai ka je ka ciyo ka koshi, yanzu za ka tafi ka kama mana Allahu akbar. Gane shi yanzu ya zo bayan mun mana tashi. Ga sunan ɗaiɗai duk suna shigowa, kowa ya je ya ci ko jakarsa ya koshi. Mu ba 'yan gata ba ne, mu zo mu yi karatu da yunwa ko? A'a. Wa in yamsaska Allahu bidurr.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
To, wa in Yamsaska Allahu bidur, ya kai bawa, idan Allah tabaraka ta'ala ya shafe ka da cuta da wani bala'i, bidur ana nufin ashidda wa baliya, wani abu na kunci ko wani bala'i na rayuwa da zai iya samun ka, fala kashifa lahu illa hu, babu wanda ya sai yayi maka wannan kunci da wannan bala'i in ba Allah ba. Ciwo ne ya same ka, wallahi ba mai yayi ma ba Allah ba. Asara ce ta same ka, ba mai dawo maka da abin da ka rasa in ba Allah ba. Gobara aka maka, wallahi ba wanda zai maido maka in ba Allah ba. Motar ka suka sace, ba wanda zai dawo maka da ita in ba Allah ba. Rashin lafiya ne, cuta ne, hadari ne, ko me, wani aƙida ne. Kar ka yadda cewa a'a ai ana ne maka ture, ai dole sai ka je ka nemi tubu da shi, in ba haka ba za ka samu matsala, ko kuma sai ka riƙe malamai, in ba haka ba rayuwarka za ta yi muni, kaza kaza, malamai su ne za su kare ka daga sharrin aljani. Subhanallah, subhanallah, ba wanda ya sai ya yi maka wani abu ba Allah ba. Fala kashifa lahu ay fala rafi'a lahu illa hu, in ba shi Allah ba. Wa in yamsaska bi khair, idan kuma Allah ya baka alheri, alheri ya same ka, afiya wa ni'ma, ka samu lafiya, ka samu ni'ma, wa ala kulli shay'in qadir, lalle Allah shine mai iko akan dukan komai, ko dai ya baka alkhairi ko kuma mutum ya shiga matsala, Allah ne ya ga dama yake dora masa wannan. To ka sani cewa samu daga Allah ne, kuma rashi ma daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Riwaya ta inganta kamar yadda Imam Ahmad ya faɗi ta cikin Musnad ɗinsa, hadisi ne wanda yake hadisi ne hasan sahih. Sannan kuma riwaya ce tabbatacciya daga Abdullahi dan Abbas. Wata rana an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar alfadara, wanda Kisra ne ya ba wa annabi kyautar wannan alfadara din. Annabi ya hauta, aka daura mata igiya da linzami na gashi, gashi aka tifka aka yi mata linzami, annabi ya sumane ta haka. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya goya ni a bayansa, ya yi tafiya da ni zuwa wani lokaci, sai ya juyo, muna cikin tafiya sai ya juyo, ina goye a bayan, sai ya ce ya gulam, ya kai ɗan yaron nan, saboda yaro ne a lokacin. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce labbaika ya Rasulullah, amsa maka ya manzon Allah. Sai annabi ya ce da shi gulam ɗin, Abdullahi dan Abbas ya ce ihfazillah yahfazuka, ihfazillah yahfazuka, ma'ana ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Shine ihfazillah, ka kiyaye dokar Allah, ka bi maganar Allah, ka sauke hukuncin Allah a kanka da iyalinka da ƙasarka da mu'amalarka. Kar ka shiga gonar Allah, kar ka keta dokar Allah, ya fazuka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fazuka, kai ma zai kiyaye ka. Ihfazillah tajidu amamak, kiyaye Ubangiji zaka same shi kusa da kai gaban ka. Mana in dai mutum ya kiyaye Allah, to kullum Allah yana tare da shi. Ta'arraf ala Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka rinka tunawa da Ubangiji lokacin da kake cikin yalwa da wadata. Allah ya baka mulki, ka tuna da Allah, kada kai faɗa da Allah dan ka samu mulki. Kasa akwai waɗanda sun samu mulki a lokacin za su yaƙi addini. Allah ya baka dukiya, ka tuna da Ubangiji, ka sani cewa Allah shi ya baka wannan dukiya. Kada kai faɗa da Allah, kada kai faɗa da masu bin Allah, kada kai faɗa da addinin Allah, saboda Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka sarauta, ko na siyasa ko na gargajiya, ko Allah ya baka wani shugabanci, ko a kasuwa ko a wajen aiki. Ka tuna da Ubangiji akan wannan nauyi da Ubangiji ya baka. Ai wadata ne duka Allah Ubangiji ya baka, shi kuma in ka tuna da shi zai tuna da kai lokacin da kake cikin kunci da wahala. Duk mutumin da lokacin da yake da wadata da rufin asiri ya tuna da Ubangiji yake aikin Allah da dukiyarsa, wallahi yayin da Allah ya dora masa hasara ko kariyar arziki, to zai tuna da shi, ba zai wulaƙanta ba. Ba mamaki cikin waɗanda Allah ya kaddara ya taimaka wa lokacin da yake da kuɗi, to su kuma su za su dawo suna ɗaukar nauyin suna taimaka masa. Mutumin da ya je shiga ma'aikata ya ta ɗaukar mutane aiki, ya ta ɗaukar mutane aiki, ya ta ɗaukar mutane aiki, yayin da ya zo ya yi ritaya, ai ana wai wani abu shi wai ritaya, wai aikin gwamnati, wai ritaya.
Yayin da ya ritaya ya dawo gida ya zauna, a lokacin za a nemi carbi. Ko ba ka ba ne ba? Da ba ya riƙe carbi, amma tun da ya ritaya yanzu ya riƙe carbi. To ka zo ka zauna ko baka daina haihuwa ba. Ita tsayar ritaya wani lokacin ta zo maka baka gama haihuwa ba. Kana ta haihuwa, wani ma da ɗan kuɗin ritaya da ya samu shi zai karo amarya. A je a yi ta bugawa, a yi ta haihuwa. To kaga 'ya'yanka za su taso kuma ba ku ne a gwamnatin ba yanzu. To lokacin da ka tuna da mutane kana cikin gwamnati kana kan mulki, yaran da ka daddasa, wanda ka ɗaɗɗauka aiki, wanda ka musu aiki, wanda ka ciccika musu takarda, ka musu hanya, to su ne kuma za ka tura 'ya'yanka su ɗauke su aiki. Su ne kuma za ka tura ka ce kana da yaro a jihar kaza, ai gwamnan kaza ma yaron ka ne, ai babban kwamishina na kaza ma ai ɗalibin ka ne, ai kai ka taimakawa ne ma ka sama masa aiki, ai yanzu shugaban aviation ma yaron ka ne, ai wanda yake ma ambassador na ƙasar Kuwait ma ai yaron ka ne. So za ka iya turawa yara ya nema musu admission. Ta'arrafta ila Allah fi rakha'i wa arafaka fi shidda. Kaga ka tuna da Allah lokacin kana cikin wadata, yanzu kuma da ka tsuguna ka gaji ko tsufa ya zo ma ko talauci ko wani canjin rayuwa, to kai kuma waɗanda ka daddasa su za su yi ma amfani. Matsalolin da masu mulkin mu suke fama da shi kenan da waɗanda suke shugabanci a ƙasar. Kowa idan ya rufe idan sai yake kawai daga shi sai shi, baya tunani ya dasa wani. Idan ma ya ji labarin wani yana so ya biyo bayan sai ya samu kujerarsa, to lokacin zai yaƙe shi. Amma yanzu mala a ce shugabannin ƙasar nan duk da suke wannan Shagari a ce ba da yaro, ba wanda ya coaching ɗinsa, ya training ɗinsa, in na sauka daga shugabanci daga nan zuwa shekaru kaza kaza watakila zan ba mu hanya ka zama shugaban ƙasa. A ce Babangida ba da yaro, a ce Buhari, tunda abin an yi an yi abu ya gagara, baka da yaron da ka tanada wanda za ka iya tura shi mai manufa da ra'ayi irin naka. Duk ba su da yara ba. Ba su da yara. A ce kai ka gama mulkin ka, kun ci shekara kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, amma kuma baka da yaro da tunda sun hana ka mulkin, baka da yaron da za ka tura ya je ya tsaya, kullum sai ka dawo. Ko ba ka ba ne malam? Na buga muku misali ne da hannunku zai taɓa. Duk shugabannin namu da kuke gani, waye yake da wani yaro na shi? Me ake nufi da yaro? Ta yadda wato wanda ka sa shi akan ra'ayinka, akan manufarka. Ai daman ba dole ne sai ka shugabancin ba. Idan ka fito ka fito suka gane ka suka ce ba za ka yi ba, to akwai wanda kai coaching ɗinsa, ka shirya shi, ka taimaka masa lokacin da kake mulki, ka agaza masa, ka buɗe masa hanyoyin samu. So a ɓoye siyasa ce, sai ka turo shi, ka an gizo shi, a san shi, a ɗaukake shi, har a bashi dama. Shi kenan buƙatar ka ta biya. To matsalar da suke samu, sun nema an hana, sun nema an soke, sun nema an soke, amma ba su da baya. Ko ƴaƴansu ma, wallahi ko ƴaƴansu ba sa training, ko ƴaƴansu. Kana musulmi, kana sallah, kana kallon gabas, kana ibada, kana zuwa haji, kana umra, kana zuwa umra, amma ba ka tunanin ka baya aiki. To idan kun tuna da Ubangiji lokacin kuna cikin wadata, zai tuna da ku lokacin kun shiga cikin kunci. Ashe yanzu kun lura, ku tsaya ku duba Najeriya gaba ɗayan ta, ku ɗora ta a tafin hannu. Wai waye kaddara yanzu in ba wai so ake wai mulkin wai yayi ta rotating a hannun waɗannan mutanen kawai sai su wani wani, in ba wani ba wani, in ba wani ba wani, in ba wani, su ɗin ne dai suke ta fitowa, su fito a make su ba su ci ba, sake da dawowa, da fitowa a make su ba su ci ba, su da dawowa. To ba wani sai ka kasa gane wai yanzu gaba ɗaya Najeriya kai tunani a arewa waye ake ganin bayi da kashi a gindinsa, wanda ake ganin ba laifi zai iya fitowa jama'a su shi, waye shi? Gaba ɗaya arewa ba ta da baya. Wanda ya kamata a ɗauka a sa ɗin ba a san shi ba, ba a damu da shi ba, ba da kima a idansu, ba da daraja. Saboda su waɗannan mutane ba a kusantar su in ba ka zama irin su ba. Shi yasa za ga future ɗin namu is unknown, majhul, ba a san ina za a sa ka. Tuna da Allah lokacin da kuke cikin wadata, Allah zai tuna da ku lokacin da kuke kunci. Wa idza sa'alta fasalillah, in za ka tambaya, tambayi Allah, kar ka tambayi gunki, kar ka tambayi kabari. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in da za ka nemi neman taimako, to ka nemi taimako daga Allah. Qad mada al-qalamu bima huwa ka'in, alƙalami ya zartu dangane da abin da zai kasance. Falau jahida al-khalaiq an yanfa'uka bima lam yaqdihi Allah ta'ala laka, da a ce al'umma.
Halitta gabaki ɗaya za su yi ƙoƙarin su amfanar da kai da abin da Allah bai kaddara ba, lam yaqdiru alayhi, wala ba su isa ba. Walau jahidu an yadurruka bima lam yuktab ko bima lam yaktab Allah ta'ala alayk, da za su yi ta ƙoƙarin su baka abin da Allah bai rubuta maka ba, ma qadiru alayhi, ba za su samu dama ba, ba su isa ba. Fa in istata'ta an ta'mala bis sabri ma al yaqini faf'al. In za ka iya rayuwa tare da haƙuri da yaƙini, kana da haƙuri, kana da yaƙinin gamuwa da Ubangiji, da yaƙini akan addinin ka, to kai haka. Wa in lam tastati fasbir, in kuma ba za ka iya ba, ka yi haƙurin kawai. Fa inna bis sabri ala ma takrahu khairan kaseera. Yin haƙuri akan abin da baka so akwai alheri mai yawa. Wa alam anna an-nasra ma'a sabr, amma ka sani cewa fa ba a cin nasara sai an yi haƙuri. Duk wanda yake so ya nasara a rayuwarsa ya haƙuri. Wa anna ma'al karɓi al-faraj wa anna ma'al usri yusra. Bakin ciki yana tare da buɗi. Duk lokacin da zaka yi bashi kai bakin ciki, to insha Allah albishirin ka nan gaba akwai buɗi. Duk lokacin da ake cikin kunci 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 kunci, to insha Allah ta'ala in dai an aikata alheri to akwai buɗi, akwai sauƙi nan gaba. Hadisi ne Imam Ahmad ya rawaito shi da wannan riwaya, kuma hadisi ne hasan sahih. Na'am malam.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahir fawqa ibadihi. Allah shine mai rinjaye, al-qahir al-ghalib. Allah shine yake da rinjaye sama da bayansa. Ko ba haka ba ne ba? Kaga cewa al-qahir din amma ya wadatar, ba sai ya ce fawqa din ba. Al-qahir din kurin ya ba da ma'anar fawqa din. Shi Allah shi yake da rinjaye sama da bayansa gabaki ɗaya. Al-munfarid bit tadbiri alladhi yujbiru al-khalqa ala muradihi, wanda shi shi kadai yake dabbara al'amura, shi shi kadai yake gudanar da al'amura, kuma shi ne yake isa ya tilasta halitta akan duk abin da yake so. Tabaraka wa ta'ala fawqa ibadihi, wannan sifa ce ta isti'la, ɗaukaka. Allah yana sama. Tafarrada bil ala bil ulu, shi kadai ne, ba wanda ya fi shi wannan ɗaukaka. Wa huwa al-hakim, Allah shine mai hikima fi amrihi, cikin lamarinsa, al-khabiru, mai kuma ba da labari dangane da ayyukan bayansa dalla dalla. Allah zai ba da labarin kowa da komai. Sai kuma ya ce,
قل أي شيء أكبر شهادة؟
haka.
قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Qul ga ya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ayyu shay'in akbaru shahada? Wani abu ne fi girman shaida? Tambaye su, wace shaida ce babban shaida? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin mutanen Makka, sai suka ce, kai Muhammadu, arina man yashhadu annaka rasulullah, ka nuna mana wanda zai maka shaida cewa kai Muhammadu ne, kai manzon Allah ne. Mu ba mu ga wani wanda yake gaskata ka ba. Laqad sa'alna anka al-yahuda wan nasara, mun tambayi Yahudawa da Nasara akan ka, fa za'amu annahu laysa indahum dhikr, sai suka ce su ba su labarin ka. Wannan mushrikan Makka ne suke gaya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, babu wani dalili da zai nuna cewa kai annabi ne daga Allah. Mu ba mu ga wani wanda yake gaskata ka ba, wani abu mai kwari da ya gaskata ka ba mu gan shi. Ko mun tambayi Yahudawa sun ce su ba su labarin ka. Mun tambayi 'yan Kirista sun ce su ma ba su labarin ka, haka kawai suka ganka. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya, kul ga ya musu ayyu shay'in akbaru shahada. Wani abu ne fi kowanne girman shaida, tunda kuna neman shaida akan gaskiyar annabta ko manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun ba ka amsa, Qulillah, ka ce musu Allah shine kowa girman shaida. To Allah yana ma shaida cewa kai manzon sa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wa shahid wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Munafikai ne suke zuwa a ƙarya su ce wai annabi Muhammad ai manzo Allah ne, amma da ƙarya irin wai su ruɗi sauran musulmi. Suna cewa kai manzo Allah ne, amma a zuciyarsu ba su yarda cewa kai manzo Allah ba ne. Amma wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya sani cewa kai manzon sa, Allah ya sani cewa kai me kai manzon sa. Kuma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Lalle Allah ya shaida cewa munafikan Allah da suke munafurcewa addinin Allah lakadibuna, wallahi maƙaryata ne. So sai wani yanzu ya ce wai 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 bai yadda da manzancin manzon Allah ba. In baka yadda da manzancin manzon Allah ba, Allah ya yadda da shi. Kai din mai karan kada miya. Kusan rikicin musulmi da nasara da Yahudawa, ai duk ba su yadda da Muhammadu ba. Har nan da kuke gani ba su yadda da Muhammadu ba. Ba arnan da zaka ji ya ce ya yadda da Muhammadu, an yana cewa ya yadda da Muhammadu shikenan, ai ya shigo layi. To Muhammadu ne ba su yadda da shi ba, shi yasa suke karyata shi. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, Allahu ɗin nan huwa shahidun baini wa bainakum, kuma shine shaida tsakanin ni da ku. Alama taquluna yashhadu li bil haqqi wa yashhadu alaykum bil batil. Allah zai mun shaida cewa ni mai gaskiya ne kuma ina kan gaskiya. Wa yashhadu alaykum bil batil, ko kuma Allah zai muku shaida cewa ku maƙaryata ne kan ƙarya ku. Fa uhiya ilayya hadha alquran, kuma an yi mun wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, dan yi muku gargaɗi da wannan alqur'ani, li ukhawwifakum bihi ya ahla Makka, dan in tsoratar da ku dangane da wannan alqur'ani ya ku mutanen Makka, wa man balagh, da kuma duk wanda alqur'ani ya riske shi ya isa gare shi cikin ajamawa da waɗanda ba larabawa ba, har zuwa tashin alƙiyama. Kenan har da mu, dan mu muna cikin wa man balaga wanda qur'ani ya zo ya riske mu. Ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo Allah na cewa ballighu anni walau aya, riwayar Abdullahi dan Amr, ku isar daga gare ni, ku ɗauki da'awa, ku ɗauki magana ta, ku isar daga gare ni, ko da jumla ce mai amfani guda ɗaya, shine aya, jumla mufida ke. Wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ku ba da labari akan banu Isra'ila ba laifi, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, da nace a ba da labari, da nace a faɗi da'awa, a yi kira zuwa ga hanyar ta, to amma duk wanda ya mun ƙarya da gangan to ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama. Hadisi ne riwaya Imam Bukhari, hadisi ne ma mutawatir. Ƙarya wa annabi, ƙarya, ƙarya, mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya ce annabi ne ya ce. Kusa yan bid'a nan cikin yan shi'a, su a addininsu ya halatta a yi ƙarya don a taimaki aƙidar shi'anci. Masu yin ƙarya don su taimaki addini, zai iya jama aya ya ma ƙarya, zai iya jama hadisin ƙarya da babu shi a duniya. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, ce waɗannan mutane su ne aktharun nas kuma su ne ajhalun nas. Su suka fi kowa ƙarya a duniya in shi'a, sannan kuma suka fi kowa jahilci kuma da rashin sanin addini. Sai fitina. Manzo Allah yana cewa nadara Allahu abdan sami'a maqalati fa hafizaha wa wa'aha wa addaha. Allah ya haskaka kabari, Allah ya haskaka rayuwa, gidan aljanna ya tabbata ga bawan da ya ji zance na, ya kiyaye zancen, ya kuma bayar da zancen. Fa rubba hamil fiqhin ghayr faqih. Sau da yawa akan samu wani ya ɗauki magana ma bai fahimci maganar ba, amma wanda zai gaya wa magana sai ya fi shi ganewa. Malami ya zo yana ma bayanin abu, yana ma bayanin abu, shi din watakila yana ma bayanin bai gama fahimta ba, amma kai ka fi shi ma fahimtar bayanin da yake. Yana faruwa wani ana jefa mai zance ya gane tuntunin kafin malami ya karasa inda zai dirama, shi ya gama ganewa abin da ake so a faɗa. Wannan cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya musu.
Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ko ka ɗauki karatu ka kai wanda ya fi karatu. Wani yana zaune yana sauraron ka, amma in za a zuba karatun a faifai ma ya fi ka. Yasa aka ce ba a san malami ya zama mai alfahari, ba a san malami ya rinka gani ya fi kowa. Ba mamaki cikin waɗanda Allah ya sakare ma suna zaune gaban ka suna sauraron ka, wani tuntunin wannan abin da ke karanta ya daɗe sanin sa, ya ma fi ka ilimi, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka takawa, ya fi ka kusanci da Allah, ya fi ka fahimtar abin da kake faɗa ɗin ma. Amma kai ne kawai Allah ya ɗora damar ka yi wa al'umma bayani ta bakin ka. Wannan wajibi ne kowane malami ya rinka jin wannan a ransa, dan zai ƙara masa tawazu'u da kusanci ga Allah. Manzo Allah ce thalathun la yahullu alayhinna qalbu muslimin: ikhlasul amali lillah wan nasihatu lil muslimin wa luzumu jama'atihim, fa inna da'watahum tuhitu man wara'ahum min wara'ihim. Wannan abubuwa ne guda uku da zuciyar mumini wato ba ta gushewa da wannan, kuma zuciyar mumini ba ta bakin ciki da samuwar wannan aiki da ikhlasi, aiki don Allah, nasiha wa musulmi, lazimtar jama'ar musulmi. Me lazimtar jama'a? Kullum ya zama kana cikin tare da jama'a 'yan uwanka, addininka kana yin sa ne tare da jama'arka, ba wai ya zama kai kana da wani ra'ayi na daban ya saba wa na kowa kullum ba. Manzo Allah ce da'awar musulmi tana kewayewa har ga waɗanda suke bayan su. Ku yi aiki mai kyau, ku haɗa kai, ku yi addini, ku yi ikhlasi, ku yi ibada don Allah. Ko bayan kun tafi jikokin ku za su dora akan abin da kuke. Yanzu wannan abubuwan da muke yi, da ce kakanninmu da kakannin kakanninmu duk ba su yi ba, sun tafi, ba yanzu mun zo mun dora, mu ma haka za mu tafi mu bar shi, wasu zo su dora. Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi din, kuma ya ce hadisi ne hasanun sahih. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Wannan alqur'ani Allah ya turo ni ne da shi dan muku wa'azi, li unzirakum bihi, dan in muku gargaɗi, wa man balaga, da wanda qur'ani ya riske shi. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Yanzu ku kuna shaidawa ne cewa bayan Allah din akwai wasu allolin din daban, ko a Allah bayan Allah akwai wani Allah tare da shi? Akwai wani Allah? Qul la ashhadu. Manzo Allah ka gaya musu, Allah ce ka gaya musu, ni ba na shaidawa akan cewa anna ma'ahu ilahan, cewa Allah yana tare da wani Allah. Qul law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Gaya musu da a ce akwai wasu allolin ba Allah ba a cikin sammai da ƙasai, wallahi da sun fashe sun lalace gaba ɗaya, dan za a yi ta rikici ne. Ba a mai mulki guda biyu ai, dole ya zama ɗaya. Yasa kaga duk girman garin nan ba, duk girman garin nan ba a ce wai yayi wa sarkin Kano yawa ba. Allah ƙara lafiya. Ya ma masa kaɗan ko? Ƙwarai da gaske. Shi kadai sai dai masu taimaka masa, amma dai ana neman shugaban garin gaba ɗaya dai shi ne. Wannan ɗan adam kenan ba. To yaya wani zai zo ya haɗa Allah wai cewa wai Allah yana da wani abu, wai wani mai bayarwa ba shi ba? Allah ne fa yake azurtawa, Allah ne yake ciyarwa, Allah ne yake ba da lafiya, Allah yake kashewa, Allah yake rayawa. Wai sai wani ya zo ya ce wai yana da wani malamin sa ko wani waliyinsa ko wani shehinsa ko wani akram kallah, wai shi ma yana aiki irin na Allah. Yanzu kana tsammanin duk da aka waye gari wani a garin nan ya zo ya yanki wani ɓangare wajen su gwarzo gwarzo nan, su ɓangaren can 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 ɗin can, ya zo ya yanka ya ce nasa ne, shi ma zama sarki a garin nan, ya kake gani? Wallahi tun daga Lagos Abuja za a turo rundunar sojoji da mai su zo sai sun gama da shi. Ka ji ashe dan adam ba sa ma shirka kan mulkinsa. Ko gwamna ya je yanzu nan ya tafi aikin haji, yana dawowa ya ji wani ya yanki rabin garin, ya ce shi ma shi ne a zo a fafata. A ina jin ma kafin ya hau Arfa ma wataƙila zai dawo ba. Wallahi ba zai yadda ba, ko zai yadda? Ba zai yadda ba. Yanzu yana da garanti, yana can dai ana riƙe mai da garin nasa. Ka ji fa mulki kenan. To wannan dan adam kenan. To ina ga Allah? An sani ko yan uwana suna fahimta. Shirka ba ta da kyau. Kuma ma bai ma kamata a yi wa Allah ba. Bai kamata ba, dan bai wato zalunci ma ya yi yawa ma a yi wa Allah shirka. Ai yanzu wani misali ne dan adam aka buga muku, ana yi sai ku ji bai yi ba. Ko ba ka ba ne? Bari buga ma misali biyu. Wanda zai fi komai ma daɗi, Rashin daɗi. Matarka da ka aura, ka biya sadaki, kuke mu'amala da ita, komai da komai da kai. Kana zuwa sai ta je ta ce ma ita gaskiya ba ta da ba su ku biyu ne. Kamar ya ku biyu? Ta ce eh, ku biyu, kai mijinta, wani ma mijinta, kuma wata ma mai kwari ne ta ce uku ne da ita. Matarka ya gani za ka yi ta? Kenan a nan ba ka so a ma shirka ko? Ba ka so a maka tarayya. Na? Ka ji an taba shi abin da baya so kenan. To Allah ya karɓa mu da shirka. So waɗannan misalan sun isa kawai su nuna mana haɗarin shirka. Qul la ashhad. Gaya musu ni ban shaida ba. Ba abin da Allah yake a duniya, Allah ya yake shi a duniya, ya faɗa da shi, baya son sa irin shirka. Yau. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. سيتي كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. Allah baya son shirka. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani ya faɗa bai son shirka. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Fala tuti'huma, baba da mamanka suka ce ka zo kai wani aikin da zaka yi shirka da Allah, Allah ya ce kakka bi su. Babanka da mamanka a duniya ba wanda kake cire hula sama da ubanka da mamanka, ko? To inda za su ce ka yi wa Allah shirka, Allah ce ka watsar da su, kar ka bi su. Amma wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. In dai al'amarin duniya ne, ka taimaka musu, ka faranta musu, ka zauna da su lami lafiya. Amma shirka ba a goyon bayan wani akai. Sai wani ya zo ya ce wai ya lamunce ma wai ka bi shi. Da hankalinka, wai kai dan birni, wai kai waye, wai kai mai hankali. Wani ya zo ce wai ya lamunce ma ka je kai shirka. Ai ya lamunce ma. Ya nauyince maka ne. Qul la ashhad. Qul innama huwa ilahun wahid. Da ya musu abun bauta ƙwaya ɗaya shine Allah. Wa innani bari'un mimma tushrikuna. Kuma ni na barranta, babu ni babu. Shine barranta. Babu ni babu abin da kuke yin shirka da shi. Allahu akbar. Sai ya ce mi?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما